Idan muna so mu samu kai mu kuma back to Quran. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu rika aikin igiyan Allah da baki daya, kar mu rabu. Kuma shi hablillahi matin huwa al-Qur'an. Igiyan Allah mai karfi shine Al-Qur'an. Idan mun rika shi sosai ba mu rabu. Amma idan mun rarrabu, mun bar Al-Qur'ani. So shi hasada ya bari yau kowa na neman follower. Kowane malami na neman mai follower. Yana da follower wanda ke bin bayan shi, yana da wanda ke bin bayan shi. Ko na ce yana da follower. Ba kuma hasad, hasada. Don hasada ya rabu ahlul kitab. Mu ma yau musulmai, in ba mu yi careful ba, wallahi hasada ya raba mu. So shi hasada shi ke raba maluma. Kai malami da malami ba su ci. Malami ga na yana condemn malami ga. Ba komai hasada. Don ilimi raba mutane. Amma kan su rarrabu ba ilimi ba ne. Don ilimi na kawo albarka, kuma yana kawo haɗin kai. Amma sha ce ga masu ilimi kuma sun rarrabu. A ba ilimin nan ba, hasada ne. Muna fahimta? Hasada ne. Kuma hasada ina raba masu kuɗi. Ina raba masu kuɗi. Sarakai hasada ina raba su. Babban disease ne hasada. Kuma idan ce hasada, mene hasada? Allah ya ma ɗan uwanka ni'ima, kana duban kamar bai cancanta ba, bai deserve ba, kai ka kama da abin. Nufinka abin ya fita mishi ko abin ya bata, kuɗo ku loss ko bai samu. Saboda haka ba ka kwana fashi da tunanin dan uwanka saboda kana hasada shi. Amma ka fita kana bata shi, amma kana mishi makirci, kana kira shi wani mugu abu, kana plan inda za ka yi matsayin da yake fita mishi, sunan da yake da shi ya fita mishi, ba kuma hasada. Da hasada babban ciwo. Saboda ciwon hasada, Annabi Muhammad yake warn ba mu warning game da hasada. Wai mu guji hasada. Don hasada yana cin kyawawan aikin mutum kamar yadda wuta ke cin itace. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi gashi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, amma zuciyarka bai da kyau. Batun ɗan uwanka na damunka. Ka gane ko? Wata ka gane da wannan hasada da kake yi nan ya share ka aikin kirkin ka nan duka. Kamar yadda wuta ke cin itace. Allah ya yi. So shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna farkon laifi wanda aka fara yi daga sama hasada ne. Farkon laifi wanda aka fara yi daga nan duniya hasada ne. Farko wani ne fara hasada? Shaitan shi ne wanda ya fara hasada. Shaitan shi ne hasada Annabi Adam alayhi salatu wassalam. A lokacin da Allah ya ce ma mala'iku su yi ma Annabi Adam sujada. Wani hasada shaitan ya ma Annabi Adam? Ya ce, "Ana khairu minhu, na fi shi. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar." An halicce da kasa, ni an halicce da wuta, wuta fi kasa. Hasada. Ka gane ko? Ha, kamar misali, yaro ne, kuna nan ku ba ku karatu. Shi yaro ya zo yana karatu. Kwana biyu sha ji, a, muna so yaro ya ci gaba da gaba. Shi ya fara, a'a, yaro ga shi tashi, muna unguwa ka kawo shi. Ka gane ko? Muna unguwa ka kawo shi, muna unguwa ka mu ya kamace a ce mun shugaba, ke ba kai karatu ba.
Shi ya yi karatu ya zo an bushe shi, kana hasada shi. Ka gane ko? Haka yake. Shaitan na ga shi na nan suna kaci Annabi Adam. Ya shi na nan zai daraja Annabi Adam, shi ya fi shi na nan. Ire-ire shi. Hasada. Hasada na biyu, shi ya yi Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Abila da Kabila. An doki sadakan Abila, ba a doki sadakan Kabila ba. Sadaka a wannan lokaci ana aje shakka wuta zani ya ɗauka wannan sadaka. An doki sadaka Abila, ba doki na Kabila ba. Kabila ce ma Abila, "Me yasa ka doki naka?" Abila ce ma Kabila, "Sai ka gyara zuciyarka. In zuciyarka yayi kyau da Allah, an doki naka." Ya ce sam bayyana, tun da doki naka ba doki nawa ba, na kashe ka. Kai hasar shi kashe Kabila. Hasar kawai ya kashe dan uwan shi. Allah ya sa. So shi ne hasar na bar mutum shi inda ba bai kamace. Ka gane ko? So shi Ubangiji mu Allah ke ba ka mu sura yana gaya mana, in za ka yi kwana, kar ka yi da ka yi kwana ba ka roƙo Allah, Allah ya kiyaye ka daga hasada. Sai suratul Falaq ce, "Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad." Kul, ka gaya musu ake Annabi Muhammad, a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil falaq, da ubangijin safiya, min sharri ma khalaq, ina neman tsari ga sharri abin da ya halitta, wa min sharri ghasiqin idha waqab, da sharrin dare idan ya yi duhu. Don shi mai hasada bai kwana, a lokacin da ake kwana, shi wannan lokaci ke tashi ina neman hanyar da zai bi ya bata ka. So shi Allah ce, kai ka yi kwana, kada yi kwana gaba ɗaya, don shi bai kwana. Ka yi ƙoƙari ka nemi tsari a wurin Allah, Allah ya kiyaye ka da shi. Shi ce min sharri wa min sharri naffasati fil uqad. Daga sharri masu tofe-tofe a cikin mai kulle-kulle, zai tashi cikin dare, ya je nemo shiga-shiga, ya yi maka, ya dore ka, ya yi kururuwa, ya kira sunanka cikin dare, ya tufa yadda za ka yi ka samu kwanciya mai kyau. Alakan ka ya bata, rayuwar ka ya bata. In business kake, tijara ne tsakanin kai da shi, ina ga ya kasuwanci kake tafiya, nashi bai tafiya, ya kace bata ka. Au ko wurin aikin matsayi ka samu, ya kuma ya tashi wani lokaci ya bata ka. A ta mata na yi mama junansu. Ya mijina zai kara mata, ya kuma tashi stop shi, ko stop yaro ma ta shiga gida. Ya wani cikin class kake perform ya fi ni, ina da ilimi ya fi ni.